Cikin ikon Allah gani tare da Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala. Dokta, akwai abubuwan da ake gani, musamman ma da hannunka kake rubutawa a yanar gizo, da yake kawo muhawara. Wasu suna fahimtar abubuwan da kake faɗa, wasu kuma suna cewa ba su fahimce ka ba ko kuma bai dace ka riƙa yin hakan ba. Wato abin da ya shafi maganar iyayen manzon Allah mai tsira da aminci, a tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wasu kuma malamai suna ba da shawara kamar wato akwai abubuwan da ya dace ka lura da su kafin faɗar wannan. Amma na ga kakan yi rubutu, baka taɓa gazawa ko daina wannan maganar ba. Shin dokta, me yasa ka ɗau wannan matakin?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, mu dai musulmi ne da muka yi imani da Alƙur'ani mai girma, muka yi imani da dukkan hadisin da ya inganta daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ilmin hadisin da ake cewa hadisi ya inganta ko hadisi bai inganta ba. Kuma mu nan duka mu masu imani ne da cewa ta nan ake sanin Allah, ake sanin annabinsa, ta nan ake sanin yadda za a bauta wa Allah, ake bautawa annabinsa. Dukkan ayoyin Alkur'ani mai girma sun ƙunshi gaskiya, babu wani abu da yake na ƙarya ne. Kuma ibada ce isar da dukkan ayoyin nan na Alkur'ani, kowa iya ƙarfinsa. A gaskiyar lamari, haka nan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, su ma kowanne ne daga cikinsu gaskiya ne, domin ba mu da hujja da za mu ce wani hadisi mun tuhume shi bayan kuma ya cika dukkan ƙa'idojin da suke rubuce a ilmin hadisi, ko ta hanyar mu ikirari cewa hadisi kaza yana karo da an Alkur'ani kaza. Wannan ba daidai ba ne. Ba mai faɗin irin wannan ko sai dai jahili, ko kuma wani wanda yake ba jahili ba ne, Allah ba shi karatun amma kuma ya ɗauki bin abin da ransa kawai yake so, tunda ko shaidan ma ai ba jahili ba ne, amma kuma ga irin yanayi da tawili da ya bullo lokacin da aka bullo da shi, lokacin da aka ce wa Annabi Adam sujuda, ya ta kawo wasu hujjoji irin nasa wanda ba hujjoji ba ne karɓaɓɓu a wurin Allah, ba hujjoji ba ne karɓaɓɓu a hankalci. Isar da kowane hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ibada ce idan mutum ya samu dama. Ba ce kowa dole sai a isar da wa'annan hadisai ba, kamar yadda kuma Alkur'ani ba ce dukkan ayoyin Alkur'ani kowa dole sai ya isar da su ba. Amma dai duk ayan da ka isar da nufin ibada kana da lada. Haka na duk hadisi da ka isar da shi ga sauran duniya iya ƙarfinka, nan ma kana da lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta da gare shi, yana cewa: "Naddarallahu mra'an sami'a maqalati fa addaha kama sami'aha, fa rubba muballighin aw amin sami'in." A wata ruwaya: "Nabbarallahu imra'an sami'a hadithan minni fa ballaghahu kama sami'ahu, fa rubba muballighin aw amin sami'in." Hadisin farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato Allah ya haskaka ko ya haskaka mutumin nan. Annabi ya masa addu'ar Allah ya haskaka shi. Sami'a maqalatan minni, da ya ji wata magana daga gare ni, fa addaha, maganar kuma ya ɗauke ta kamar da ya ji ta gare ni ya kai ta gaba. Annabi ya ce: "Farubba muballighin aw amin sami'in." Sau da dama wanda za a isar masa da magana ta bai ji ba shi lokacin da nake yi, wani ne ya je isar masa, ya zamanto ma ya fi haddacewa, ya fi wanda ya isar masa da ita haddace maganar, watakila har da aiki da ita da sauransu. A hadisi na biyu, Annabi sallallahu yana cewa: "Naddar Allahu ra'an sami'a hadithan minni." Allah ya haskaka ko ya haskaka mutumin nan da ya ji wani hadisi daga gare ni, wani hadisi ko ma wani irin hadisi ne, fa ballaghahu, ya isar da wannan hadisi, kama sami'ahu, kama yadda ya ji wannan hadisi, farba muballighin aw amin sami'in. Saboda haka wannan hadisi, Annabi sallallahu yana addu'ar nazara, yana addu'ar haskakuwa ga wanda ya isar da wani hadisin. Sannan wani ya zo ya riƙa cewa a hadisi kaza da hadisi kaza Bai kamata a isar da shi ba a yau ko gobe ko a wannan zamani, sai bayan ko wata ɗaya ko bayan shekara guda sai an yi kaza. Gaskiya wannan akwai kurin fahimta. Ni a fahimta ta, ni ina fahimtar cewa ko wani hadisi ya cancanci a isar da shi, illa dai iyaka ma isarwai ya tabbatar da cewa a isar da shi kamar yadda yake rubuce, kuma ya zamanta ya kyautata niyya, innamal a'malu binniyat. Yau ko ayan alqur'ani, karatun alqur'ani ne ka zo kana yi domin a yabe ka, aji kana da daɗin murya, domin a san cewa kai ka iya. Kaga wannan ai ba Allah ka bautawa ba. Wannan kuma wani abu ne tsakaninka da Ubangijinka, mu ba za mu tuhume ka ba. In ka karanta alqur'ani, za mu ɗauka ka karanta alqur'ani aikin lada, ba za mu tuhume ka ba cewa ai kana yi ne saboda alfahari ko saboda abin. Haka nan ma hadisi, duk wanda ya isar da hadisi, kai ka ɗauko ka naɗa kanka kana tuhumarsa, me yasa zai yi wannan, zai isar da wannan hadisi, a watakila yana nufin kaza, ko yana nufin walakanta annabi, ko yana nufin cin mutuncin annabi. Kai ka hukunta masa wannan hukunci, akwai zalunci a ciki. Ka tsaya illa iyaka abin da ya faɗan nan daidai ne, gaskiya ne, shikenan. Ka masa fatan alheri, kai ma ka yi fatan ka isar da kowanne hadisin ko wani hadisi mai kama da shi. Idan kun fahimci wannan, ko ka fahimci abin da na faɗa yanzu, ni a matsayina na mai wa'azi, gwargwado ana min fatawa, wasu abubuwa za su zo na ba da misalai da sauransu. Saboda haka ni wannan hadisi, hadisai ne guda biyu da suke magana kan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko, hadisin Anas dan Malik, wanda Imam Muslim ya rawaito shi da wani Imam Muslim. Wani mutum ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Aina abi? Ina babana?" Yana nufin babana dai ya mutu tun a zamanin jahiliya, yake abin da yake nufi kenan. Yanzu ina yake? Mana aina abi, yana aljanna ne ko yana wuta? Annabi ya ce: "Abuka finnar, finnar, babanka yana wuta." Mana babanka nan da ya mutu a zamanin jahiliya yana wuta, yana cikin wuta yanzu haka. Saboda haka mutum ya juya, ba haka ya so ba ya ji, watakila tabbas ba mu ɗauka watakila dai ba haka yake so ya ji ba, ko kuma dai yana so dama dai ya ji gaskiyar, kar mu ɗora masa abin da bai babu shi a rubuce. Falamma taqaffa, lokacin da mutumin ya ba annabi baya, da ahu, annabi sai kira shi ya ce a zo masa da shi. Annabi sai ya ce masa: "Inna abi wa abaka finnar, lallai babana da babanka dukansu biyu suna cikin wuta." Hadisi abin da ya shafi mahaifin annabi kenan, babansa. Hadisi na biyu ya shafi gyatumarsa ne, shi ma hadisi ne sahihi, Imam Muslim da wani Imam Muslim sun rawaito shi. Abinda hadisi yake cewa, Annabi sallam yana ga duniya: "Ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li." Na nemi izinin Ubangiji na na nema wa gyatumata gafara, amma bai bani izini ba. Wasta'azantuhu an azura qabraha fa azina li. Sannan nemi izinin sa in ziyarci kabarinta inda take, don yana kan hanya ne, ya biyo ta hanya daga Makka zai dawo Madina. Allah ya bani izini, amma bani izini na gafarta mata. Wannan hadisi ne ingantacce. Idan ka koma abin nan a cikin littafin tafsiri, musamman littafin tafsirin Imam Tabari, za ga cewa ina sababin saukar wannan aya, abin nan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya halatta, Annabi Allah yake cewa baya halatta ga muminai su nema wa mushrikai gafara ko da sun zamanto makusantansu ne. Za ga cewa sabab yana daga cikin sababin nuzulin wannan aya, neman da Annabi yayi wurin Ubangiji na ya nema wa, izinin da Annabi ya nema wurin Ubangiji don ya nema gyatumarsa abin nan gafara. Almuhim, wa'annan hadisai ne ingantattu. Annabi ya faɗi wannan hadisai, kuma duk sun cika sharuɗan ingancin hadisi da ilmin hadisi ya tabbatar. Maluma daban-daban na masu ruwaito hadisi su ruwaito su, babu wani wanda ya mu'araba kan wannan. Masu sharhan hadisi irin su Imamun Nawawi, kafin zuwan su Imamun Nawawi, hatta Qadi Iyad. Qadi Iyad shine mai littafin abin nan Ashifa bi Ta'rifil Mustafa. Duk wani littafi da ake gadara da ya ba da haƙoƙin Annabi, ya girmama Annabi, ya yi abin nan, babu wani littafi kamar littafin Ashifa.
Ashifan nan littafi ne na Qadi Iyad. Qadi Iyad ya yi wa Sahihu Muslim sharha. A cikin sharhansa shi ma ya tabbatar da cewa mahaifan Annabi sallallahu sun mutu suna mushrikai da ya zo sharhin wannan hadisi. Domin wannan shine hakikanin lamari. Kuma kamar yadda muka ce, ko kamar yadda Mulla Aliyu Alqari yake cewa, wannan matsala matsala ce ta ijma'i. Gaskiyar lamari kenan. Babu rikici a cikin wannan matsala, matsala ce adiya tabi'iyya a wurin sahabbai. Babu wani rikici tsakanin tabi'ai cikin wannan matsala, babu wani rikici tsakanin tabi'u tabi'in cikin wannan matsala. Duk wayannan karnoni guda uku, alqurunul mufaddala, babu wani wanda ya fara kokonton wannan matsala cewa mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su mutu akan musulunci. Wannan abun haka yake. Wannan bid'ar kyamatar ko a ce iyayen Annabi sun mutu ba musulmi ba, ko suna cikin wuta, ko ƙaryata wa'annan hadisin, ko ikirarin cewa sun mutu muminai, wannan bid'a ce ta Shi'a Rafida, kamar da Sheikhul Islam yake bayyanarwa cikin littafinsa Minhajus Sunnatun Nabawiyya. Su suka fara wannan. Su a aqidar su duk wani abin da ya shafi Annabi duka muminai ne, har Annabi Adam, daga mahaifinsa da mahaifiyarsa da kakanninsa, kowane ne mumini ne har zuwa Annabi Adam. Wanda kuma kaga wannan ƙarya ne, ƙarya ta ma Alƙur'ani ne.
Allahu Akbar.
Yanzu ya kamata ya tashe shi, yana can wallahi. Ai ba zai ba hanya, ba hanya. Na Khalid yake kai. Kaga, na Khalid, yi masa magana. Yana can baya.